أمة الإسلام بشرى إننا نلمح فجرا في شباب قد أشادوا صحوة للدين كبرى. أمة الإسلام بشرى إننا نلمح فجرا في شباب قد أشادوا صحوة للدين كبرى. أمة الإسلام بشرى إننا نلمح فجرا في شباب قد أشادوا صحوة.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Assalamu.
Jama'a masu kallon mu a gidan TV African TV, muna muku lale maraba a cikin shirinmu na Dandalin Samari. A yau shirinmu Dandalin Samari za mu tattauna kan riƙon addini ko kuma mu riƙe addininmu. Wannan shiri insha Allahu zai tattauna kan batun riƙon addini da abubuwan da ya kamata a ce a matsayinka na musulmi ka yi riƙo da su. A tare da ni a cikin Dandalin Samari ina tare da baƙi guda biyu, manyan malamai ne su ma, kuma sannan samari ne. A gefena akwai Malam Muhammad Kabir Shu'aib daga Kaduna, garin gwamna. Malam Kabiru, barka da zuwa. Ɗalibi ne, yana digirinsa na biyu a cikin shari'a. A ɗayan ɓangaren kuma ina tare da Malam Mukhtar Abubakar daga Nijar Maradi, wanda shi ma ɗalibi ne, ya gama digirinsa na farko a kan shari'a. Malamai, barkanku da zuwa cikin dandalinku, Dandalin Samari.
Barka.
Barka.
Masu sauraron mu, a dakace mu sai mun dawo.
أمة الإسلام بشرى إننا نلمح فجرا في شباب قد أشادوا صحوة للدين كبرى. أمة الإسلام بشرى إننا نلمح فجرا في شباب قد أشادوا صحوة للدين كبرى.
Masu kallon mu, muna muku lale maraba a cikin shirinmu na Dandalin Samari, wanda za mu tattauna kan riƙo da addini. Malam Kabir, Malam Muhammad Kabir, da farko abin da ya danganci riƙo da addini. Kusan zan ce addini shine tushen rayuwa. Kuma addini shine ike ba wa mutum ƙimarsa. To ka san mu kuma samari so da yawa mukan ce addinin kusan wani abu ne da yake takura mana. To ina son da farko wato ma mu yi magana kan menene ake nufi da riƙo da addini. Yawwa, da shi kanshi addini, me ake nufi da addini da kuma riƙo da addini.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. Amma ba da yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum assalam wa rahmatullahi wa
Idan muka ce riƙo da addini, idan muka so mu yi ta'arifin shi ko kuma wato Ainihin faɗa ma'anan abin da ake nufi da riƙo da addini a takaicen takaitawa shine mutum ya bi abin da Allah ya ce da abin da manzon Allah ya ce.
Mu bayyana shi.
Ka yi na yi, bari na bari. Wannan ko shine a taƙaice abin da ake nufi da riƙo da addinin musulunci. Da haka riƙo da addinin musulunci na da ɓangarori guda biyu. Da haka riƙo da addini a cikin zuciya. Wannan za mu zo mu yi abin nan magana a kan shi a gaba kenan. Da haka akwai kuma riƙo da addini a bayyane a fili. Kamar yadda har muka sani, aikin mutum da ke cikin zuciyar shi ko kuma abin da ya imani da shi galibi shine ke bayyana a cikin
Da yawa.
Abin nan gaɓoɓin shi. Da haka kusan wannan kenan a takaicen takaita abin da ake nufi da riƙo da addini. Da a ce za mu ɗauki kowace kalma bayan kalma mu ce za mu yi wannan bayani, wannan zai kuma shigar da wani sabon babi daban wanda ba shi muke bayani a kai ba.
To, zan ɗauki wasu daga cikin kalmominka in je zuwa wajen Malam Mukhtar. Riƙo da addini shine in aka ce ka yi, ka yi, bari na bari. Me za ka ce Malam Mukhtar kan haka?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه واتبع اقتفى أثره إلى يوم الدين.
Allahumma salli ala Allahumma salli
وبعد. Bayan haka, ‘yan uwa musulmi, assalamu alaikum.
Assalamu
Kamar yadda ɗan uwa Malam Kabiru ya yi magana akan cewa riƙo da addini shine ka bi abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya ce ka bi, ka bar kuma abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya ce ka bari, sannan ka bi kuma sunna ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wanda shine Allah ya aiko ya nuna mun abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya ce mu bi, sannan kuma ya nuna mun cewa ga abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya ce a bari. Shine ke cewa ta'atullahi fi ma amar wa tarku ma nahallahu subhanahu wa ta'ala anhu.
Wato ka ba abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya yi umarni da shi, sannan kuma mutum ya guje wa abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya hana shi.
Allah subhanahu wa ta'ala Wannan shine kamar yadda malam ya nuna cewa shine iltizami kenan, riƙo da addini musulunci. Amma kamar yadda malam ya bayyana cewa kuma akwai riƙo na zuciya, sannan kuma akwai wanda yake bayyane a zahiri kenan. Wasu mutane za ka gani suna taƙaita cewa riƙo da addinin musulunci shine wanda ke waje, wanda ke a zahiri kenan, wanda ake gani, ba wanda ke a cikin zuciya ba.
A cikin zuciya ba. Wannan abin za mu zo za mu yi magana a kan shi, amma kafin nan bari in dawo zuwa wajen Malam Kabiru. Abin da ya danganci so da yawa mukan, kamar da kuka yi bayani kan cewa riƙo da addini shine kai abin da aka ce sannan ka bar abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya ce ka bari. Menene farallan yin haka? Shin misali na riƙo da addini akwai abin da zai biyo bayan haka ko kuma babu? Hakan nan idan na yi sako-sako da addini akwai abin zai biyo bayan haka ko kuma babu?
Wallahi idan muka ce za mu buɗe wannan ƙofan akwai bayani mai tsawo ƙwarai da gaske a cikin shi. Amma kafin nan ina so mutane su wannan fahimci cewa riƙo da addini yana da kusan abubuwa ɓangarora sama da guda uku, ko kuma mu ce wannan guda uku. Saboda idan muka yi ce za mu yi wannan magana akan addini gabaki ɗaya, addini ya shafi ɓangarorin rayuwa gabaki ɗaya.
Haka ne.
Don haka zai kasance akwai alaƙa tsakanin mutum da ainihin Ubangijinsa, da alaƙar mutum kuma tsakanin shi da mutanen da yake rayuwa da su, sannan kuma hatta alaƙa tsakanin mutum da kauni inda yake wannan rayuwa, da ita duniya wa abin nan gabaki ɗaya.
Wato da ita duniya da yake zama a cikinta.
Da haka wannan yana da kyau mutum kada ya yi ƙoƙari ya wato ya yi ainihin taƙaita fahimtansa ko kuma tunanin shi da aka ce kawai riƙo da addini shine abin da ya shafi sallah da sauransu.
To gaskiya Malam Kabiru, ka buɗe mana wato ƙofa da nake ganin kan cewa kenan iya da kyau a ce kamar da muka yi magana kan riƙo da addinin, ya zamana shi ita kanta kalmar addinin mu fahimce ta da kyau.
La, ya shafi komai. Ƙwarai da gaske.
Magana da kaka ce a kusan abubuwa ne guda uku: alaƙar mutum da mahaliccinsa, da alaƙar mutum da mutanen da yake zama da su, da alaƙar mutum da inda yake zama, wato ita duniyar da yake ciki. Kam in na fahimce kamar mutum ke kamar waɗannan abubuwa guda ukun nan kowanne iya da wajibi da abubuwa da ya kamata ka yi.
Ƙwarai da gaske.
To me za ka ce mana a taƙaice akan wannan?
Wala a taƙaice abin da zan iya faɗa shine yanzu misali alaƙa tsakani, wato alaƙa da ke tsakanin mutum da Ubangijin shi, wannan sananne ne. Ubangiji Subhanahu wa ta'ala bai halicce mu ba face don mu bauta masa. Da haka bauta kuma ba wato mutum ba zai iya yayi bauta ba sai ta hanyar da karantarwar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wannan kenan. Sannan idan muka zo gurin ta'amuli tsakanin mu da wato tsakanin mu da ƴan uwan mu abin da mutane, sawa'an gurin kasuwanci ne ko kuma gurin haƙƙin maƙwabtaka ko kuma gurin abokantaka ko kuma abin da ya shafi wato ɗa'a ga wannan iyaye ko kuma abubuwa suna da dama sosai.
Wajen mu'amala.
Idan muka zo misali akan kawun gabaki ɗaya, Wato duniya. Da haka ka duba Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wato mutumin da ya sa abin nan ko ya shuka abu, mutane suka yi amfani da shi, ladan wannan abin yana nan yana bibiyan wannan bawan Allah.
Allah sassa. Sadaqatul jariya ke.
Sadaqatul jariya. Ka duba mutumin da a ce mutum zai ga, kada mu manta hadisin da matan da ta shiga karuwa ce amma kuma ta shiga aljanna saboda me?
Allah sa.
Ta ji tausayin dabba, ta ji tausayin mage har ta sha da ita ruwa.
Har ta shayar da shi ruwa.
Da haka wannan abubuwa ne da dama da ke nuna mana alaƙar mu da kanmu. Ba a yarda cewa saboda kana abin nan ba ka zo ka ringa rashin tsafta ko wato ko kuma ka yi abin da zai sa duniya wanda za su zo bayan ka su samu cutuwa a kan shi.
Ta lalace.
Da haka wannan abubuwan kenan da kuma sauransu.
Yawwa. To Malam Mukhtar, bari in dawo zuwa gare ka wajen ya me za ka ce mana kan wato ma'anar addini? Da Malam Kabir ya ba mu abubuwa guda uku da suke magana kan cewa za mu iya cewa su ne kusan addini: alaƙa da Ubangijinka da ita da jama'ar da kake rayuwa da su da kuma ita kanta duniya. Wani ƙarin bayani za ka mana kan haka?
Takriban ma kamar yadda malam ya nuna cewa alaƙar mutum da ubangijin shi da sauran duk abin da malam ya faɗi shine addinin musulunci. Abin da zan ƙara akan haka cewa addinin musulunci a taƙaicen taƙaicewa shine rayuwar mutum gaba ɗaya. Ba za a ƙayyade shi ba akan wasu abubuwa.
Ba za a taƙaita shi ba akan abu rayuwar mutum gabaki ɗaya.
Shine rayuwar mutum gaba ɗaya, shine addinin shi.
Wato kenan in na fahimce ka, addinin na wato yadda za ka rayu gabaki ɗaya, wato addini iya ta cewa a kai.
Eh,
Addini ya shirya maka yadda za ka rayu gabaki ɗaya from tun daga farko har zuwa ƙarshe.
aiwa. Kamar yadda muka sani kenan addinin, yadda ka faɗa cewa addini ya tsara wa mutum rayuwar shi tun da idan muka buga misali cewa yanzu idan mutum ya tashi daga safe da safe ga abin da za yi. Addinin musulunci ya nuna mun idan ka tashi farkon daga tashin ka ka karanta addu'a. Idan ka tashi bayan ka karanta addu'a ga abin da za ka yi bayan haka. Idan ka yi sallah ga abin da za ka yi, ka yi azkar. Bayan ka yi azkar in ka dawo zikirinka kenan ko, idan ka dawo ka gama zikirinka, idan ka fita ga yanda za ka mu'amala tare da mutane.
Zikiri. Wato kenan in na fahimce ka, addini ya bayyana wa mutum yadda zai rayu gabaki ɗaya.
Eh,
Kenan yanzu saboda mu samu matsaya, addinin musulunci addini ne da ya shafa rayuwar mutum gabaki ɗaya. Ya karanta da mutum duk abin da yake buƙata a cikin rayuwa. Haka ne?
Ai haka.
Yawwa. To yanzu ina son mu dawo da tambayar da na yi wa Malam Muhammad kan cewa wane falala mutum zai samu a lokacin da ya riƙo da addininsa. Tunda yanzu mun fahimci kan cewa addinin nan gabaki ɗaya shine kusa, shine ba ma kusa ba, shine rayuwarka duka. To ni yanzu a matsayina na saurayi na fahimci magana kuma na ga cewa tabbas haka ne. Tunda ka duba Manzon Sallama, akwai ɗaya daga sahabbai yake cewa Manzon Allah Sallama ya koya mana komai. Hatta inda za mu je bayan gida Manzon Allah Sallama ya koya mana. Kai kenan komai idan aka koya maka za ka shiga bayan gida, kaga abin da ya danganci aurenka da kasuwancinka da zamantakewarka da maƙwabtanka da zamantakewarka da abokanka, sai an faɗa, sai wato su ne ma suka fi cancanta a faɗa ba wancan ba. To amma duka an riga an faɗa. To menene sakamakon mutumin da zai yi riƙo da addini a cikin duniyarsa da kuma lahirarsa? Tunda yawancin mu aka zo aka ce batun riƙo da addini, muka ɗaukan cewa riƙo da addini kawai abu ne za ka yi shi na lahiranka. Za ka ce zan tafi aikin lahira, zan shiga masallaci in zan yi sallah kenan. Yawwa, me za ka ce Malam Kabiru?
Je abin da ya shafi abin nan falalan mutumin da yake da riƙo da addini umuman. Wato ya ishe shi sharaf,
Wato ya ishe shi isa.
ya ishe shi isa ya kasance ɗaya daga cikin bayan Allah wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya zaɓa a kansu bauta mashi. Allah ya ce ya yi, ya yi.
Masha.
Manzon Allah ya ce ya yi, ya yi. Allah ya ce ya bari, ya bari. Manzon Allah ya ce ya bari, ya kuma bari.
Wallahi wannan isa ce.
Da haka wannan isa ne. Da haka wannan yakan sa mutum wani lokaci ya hararo wasu ayoyi da ke cikin Alkur'ani mai girma, wato wanda yake nuna cewa ɗa'a ga Allah da ɗa'a ga ainihin wannan manzon Allah da kuma matsayin mutumin da yake wannan.
Sannan.
Wa man yuti illaha war rasul fa ulaika ma'a alladhina an'ama Allahu alaihim minan nabiyyin Was-siddiqin wash-shuhada was-salihin wa hasuna ula'ika rafiqa.
Wai. Ƙwarai.
Da haka mutumin da yake yin da'a ga Allah subhanahu wataala, yake yin da'a ga kuma wannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah yake cewa wannan mutumin yana tare da ainihin annabawa.
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wai. Wato za a kora, za a shi za Wai, jin daɗi kenan.
Za a tashe shi tare da annabawa. Aiwa, daga za a tare shi, wato ainihin za a tashe shi tare da wannan annabawa da kuma siddiƙai.
Wai.
Da haka masu gaskiya, wa shuhada, da mutanen da suka yi wannan shahada.
Wato ko kai baka je ma kai shahada ba, kai za a tayar da shi.
Don haka kawai ka bi Allah, ka bi manzon Allah, wannan ya ishe ka.
To malam
Daga ƙarshe kuma Allah ka duba yadda da je a ƙarshe Allah yake cewa wa hasuna ulaika rafiqa. Wa ya kai wa'annan mutanen muwar abokanai? Babu.
Wai, gaskiya babu. Wato kenan dai malam ne yanzu wato riƙo da addini kusan ce wani short way ne in abun, wato wata gajeruwar hanya ta shiga aljanna.
Ƙwarai da gaske, tare da cewa yana da wahala, akwai awa'ik da sauransu, amma in dai mutum har zai yi wannan haƙuri kuma zai bi Allah, zai bi wannan manzo Allah, bi idhnillah subhanahu wa ta'ala ya samu wannan babban garaɓasa.
Akwai
Abu na biyu, mutumin da yake da riƙo da Allah subhanahu wa ta'ala kuma yake riƙo da addini, ba wani bala'i da zai faru da shi, sawa'an a duniya ne ko kuma a lahira, face sai Allah ya kawo mishi mafita.
Allahu akbar. To.
Da haka wannan za ga mutumin da yake jin tsoron Allah subhanahu wa ta'ala, kamar yadda ya tabbata a cikin Alƙur'ani mai girma, wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja.
Allah.
Da haka babu yadda za a yi mutum, duk wanda ya ji tsoron Allah subhanahu wa ta'ala, ko Allah zai kawo mashi wannan abin na mafita.
Duk wanda ya ji tsoron Allah, Allah zai mashi mafita.
Bayan da za a yi ka ji tsoron Allah sai ka yi riƙo da abin da Allah ya ce.
Ƙwarai.
Wannan ginshiƙi ne. Da haka akwai ƙisoshi da dama da a ce za mu bayar bayan ya Allah waɗanda suka yi riƙo da Allah a cikin wani wato mawuyacin hali da suka samu kansu, Allah subhanahu wa ta'ala kuma ya kawo musu wannan mafita.
Labarai.
Da haka wannan yana da matuƙar wannan muhimmanci, duk wanda ya tsoron Allah subhanahu wa ta'ala, Allah zai kawo mashi mafita subhanahu wa ta'ala.
To bari ɗan ɗauki magana in kai wa Malam Mukhtar. Falalar riƙo da addini. Akwai abubuwa da Malam Kabir ya faɗa da yawa. Ban sani ba za ka yi ƙari ne ko za ka ce wani abu a kansu.
Zan yi ƙari a kansu cewa wanda yake riƙo da addinin, wanda ya riƙo da addinin musulunci, ya riƙo da ya bi abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, ya bar abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya ce a bari, wannan mutum zai samu sakamako kamar yadda malam nuna mu a duniya da lahira.
Wato a yi samu a nan kuma a can aje a yi da shi.
Zai samu a nan duniya, rayuwar shi za ta yi daɗi, ba zai sha wahala ba, Allah zai yassare mai al'amuran shi gaba ɗaya. Saboda Allah ya ce wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja.
Duk wanda ya Allah zai mashi mafita.
Yana duk wanda ya ji tsoron Allah, Allah zai samu, zai yassare mai hanya ya samu mafita. Kuma Allah zai sa mai al'amuran shi duk suka zama masu sauƙi ne. Duk abin da ya nema zai same shi da sauƙi. Duk abin da rayuwar shi ba ta so za ka gani wannan mutumin ba zai faru a kan shi ba. Sannan Allah subhanahu wata'ala zai sa mishi ya kasance yana jin daɗin ganawa da Allah subhanahu wata'ala.
Wato annashuwa kenan wajen ibadu.
Annashuwa wajen bauta Allah subhanahu wata'ala. Saboda akwai wani bawan Allah ya saba ma Allah sosai, ya saba ma Allah sosai, to shi ya ji an ce idan ka saba ma Allah, Allah zai ma uquba ko a duniya ko a lahira. Sai ya zo ya zauna yana ta jiran wai cewa Allah ya mishi uquba akan laifin da ya yi.
Ya wato ya aha.
To da ya zo shine ya jira, ya jira, ya ga ba abin da ya same shi, shine ya gaya ma wani malami. Shine sai ce shin ai ya ishe ka ya zama uquba cewa na cire ma annashuwan jin daɗin bauta haɗuwa da ni.
Sosai kuwa.
Yanayin wajen ibada Allah subhanahu wataala ba ka jin cewa wannan kana jin daɗin cewa kai kana gana da Allah.
Daɗi.
Saboda bayan Allah na ƙwarai suna cewa su ba inda suke samun morewa rayuwa, ba inda suke samun annashuwa kamar lokacin da suke gana masu da Allah subhanahu wataala.
Masha Allah. Masha Allah.
Wannan ya ishi mutum ya zama ya kasance uquba akan shi cewa ya rasa annashuwa wajen bauta Allah subhanahu wataala.
Malam na.
Ƙarin bayani game da abin da ɗan uwa Malam Mukhtar ya ce, ɗabi'an ɗan adam mutum ne wanda yake son yabo, ko kuma mutum ne wanda yake son ya samu labari wani yana son shi. Awwalan dai Allah ya sanya ɗan adam mutum ne muce mai kwaɗayi. Da haka yana son duk abin da yake yi ya kasance abubuwan shi Yana ganin sakamakon su tun a duniya. Idan ka kwatanta mutumin da yake da riƙo da addini da mutumin da ba shi da riƙo da addini, za ka ga bambanci kamar sama da ƙasa. Ta ɓangaren me? Ko da wannan Allah Subhanahu wa ta'ala bai ba shi kuɗi ba, ana ganin sa haka cash. Amma wannan ya faru ba ɗaya ba biyu ba. Allah Subhanahu wa ta'ala ba zai taɓa kawo mashi wata matsala ba duk girmanta, sai ya kawo mashi mafita. Zai kasance ba shi da kuɗi a cikin banki, bai da account. Amma da zai samu matsalan miliyan, Allah ya jarrabe shi da matsala kuɗin da ake nema a gurin shi miliyon. Da haka Allah sai kawo mutumin da sai ka ga ya biya mashi wannan buƙata. Wannan ya faru da wata kissa da wani ɗan uwa, wani bawan Allah a nan a Sudan ya faru. Ya shiga cikin halin kakanikayi, za a fara ruwan sama, ba shi da komai. Sannan gidan shi gidan ƙasa ne. Idan ruwa kuma ya zo galibi a nan Sudan, idan a cikin anguwan da ake da cunkoso yakan rusa gidaje. Da haka yana rusa gidaje. Da haka ba shi da ko sisi, gashi za a fara ruwa. So Allah, saboda wannan bawan Allah kowa san shi da riƙo da addini da bauta ma Allah da yaɗa sunnan Manzo sallallahu alaihi wasallam, daga ba Ubangiji Subhanahu wa ta'ala ya kawo mashi mafita cikin akalla min sati ɗaya.
Wato cikin ƙasa da sati ɗaya.
Cikin ƙasa da sati ɗaya aka rusa wannan gida, aka gina shi gidan bulo, kuma Allah ya kawo mashi mafita.
To masha Allah. Wannan Malam Kabir, ina son idan muka dawo, za mu je hutu, in muka dawo ina son zan yi tambaya kan wato wasu abubuwa ne za mu gani yau mu ce wane iya riƙo da addinin Allah Subhanahu wa ta'ala. Amma kafin ka amsa, bari mu je zuwa hutu. Masu sauraron mu a dakace mu, muna dawowa yanzu.
أمة الإسلام بشرى إننا نلمح فجرا في شباب قد أشادوا صحوة للدين كبرى.
Don neman ƙarin bayani sai ku tuntuɓe mu adireshinmu kamar haka.
أمة الإسلام بشرى إننا نلمح فجرا في شباب قد أشادوا صحوة للدين كبرى.
Masu kallon mu, muna muku lale maraba a cikin shirinmu na Dandalin Samari, wanda muke tattaunawa kan riƙo da addini. Malam Kabiru, kafin mu je hutu, na tambaye ka kan abubuwa da za mu ce ga su nan su ne dalilin kan cewa wane iya riƙo da addini. Da farko ka mana bayani kan cewa riƙo da addini iya da wato fuskoki guda biyu. Akwai abubuwa da suke cikin zuciya, akwai kuma abubuwa da za mu iya gani. To ina son ka ɗora akan haka.
Je bismillah salatu wassalamu ala rasulillah. Kafin nan ina so in ƙara bayani akan falalan mutumin da yake da riƙo da addini.
Na'am.
Daga cikin manya-manyan falaloli shine so shi Allah Subhanahu wa ta'ala zai so wannan mutumin.
Allahu akbar.
Idan kuma Allah Subhanahu wa ta'ala har ya so ka, zai sa mala'iku su so ka.
To ai ka more kenan.
Idan ya sa mala'iku suka so ka, kuma zai sa mutanen da ke ban ƙasa su ma su so ka.
Allahu akbar.
Da haka wannan ya isa falala ai, wato ya kasance ka zama abun so a gurin Allah.
Wai.
Sannan mala'iku tun daga sama ta farko har sama ta bakwai duka suna son ka.
Wai.
Kuma Allah ya sako ya saka mutanen gari da duk inda ka je ya kasance ana son ka.
A gaskiya wato ni sai ka sa na ji wani iri, Malam Kabiru. Na ji to in aka ce Allah iya son ka. Kai. Da kai da wahala.
To kaga kenan A kun yi hannu riga.
Ai ya fi ƙarfin hannun riga.
Da haka yaya nan kai kuma kayana. Da haka kuma daga cikin ainihin falalan mutumin da ke da ainihin riƙo da addini shine Wannan hanya ce da za ka kira wanda ba musulmi ba zuwa ga musulunci.
Da gaske ne.
Da haka riƙonka da addini wannan zai sa wanda ba musulmi ba yana nan yana kallon ka. Wannan shi ne zan ba da ƴan wata ƙaramar kissa wanda wani malami a cikin Kuwait yake koro labarin nan.
Labari.
Yake cewa akwai wani wannan muhayyam, wata khaima,
Wani wannan tenti.
wani tenti, mutane da dama suna rayuwa a cikin wannan tentin. Akwai musulmi, akwai kuma wanda ba ainihin musulmi ba. To akwai wanda yake gadi a gurin, shi ba musulmi ba ne, amma yana ganin akwai wasu usra musulma,
Wato wani iyali, wasu iyalai.
wani iyali, mutanen wani gida daga cikin wannan tentin musulmai ne. Ana bala'in sanyi, amma kullum yana kula da su. In dai lokacin sallan asuba ya yi, za ka ga sun tashi cikin wannan sanyi, sun yi alwala, sun yi sallah. Sai na jin mamaki, ya za a yi mutum yana bacci a ƙarshen dare da bacci ke da daɗi, amma ya kasance zai yanke wannan abu a tayar da yara 'yan shekara 10, shekara 6, yara ƙanana, a tashi a yi alwala a yi sallah. Sai ke cewa to shi ko sai ya tambayi wannan mutum me yasa yake haka. Sai zo same shi, sai ke ce mishi dan girman Allah yana so ya tambaye shi me wato wani abu ne yake sa shi tashi cikin wannan lokaci da kowa yake jin daɗin bacci ya zo yana sallah, me yake ji? Sai ke cewa mu wannan bautan Allah ne a gurinmu. Da haka wannan yakan cire ma mutum damuwa, yakan cire mashi kaza, yakan cire mashi kaza a cikin rai. Sai mutum yake ce mashi me zai sa ba zan kai ka gurin mutanen da suke ganar da mutane addinin musulunci ba? Wato a cikin ƙasashen da aka ci gaba za a ga cewa akwai wannan munazzamat,
Wato akwai ƙungiyoyi.
ƙungiyoyi wanda suke wayar ma da mutane kai wurin shiga addinin musulunci. Ko da aka kai shi aka ba shi Ƙur'ani, aka mashi bayani kwana ɗaya, kwana biyu, kwana uku, kawai ranar sai aka waye gari ya shaida la ilaha illallah Muhammadu rasulullah.
Allahu akbar. La ilaha illa masha Allah.
Da haka me wannan riƙo da addinin wannan musulmin da yake yi, da haka ya sa wancan mutumin ya gani, shi kuma har ya tambaya, har ya kai shi zuwa ga shiga musulunci. Aiwa.
Yawwa. Maka Muhammad Muhammad, tambayar da na yi kan cewa ya za mu gane kan cewa wani iya riƙo da addini a ciki da waje. Bari mu maiwa da Malam Mukhtar ya bani amsa. Ya za mu gane kan cewa mutum yana riƙo da addini?
Riƙo da addini kamar yadda muka bayyana cewa da kafin mu je hutu cewa addini shine rayuwar mutum gaba ɗaya. To riƙo da addini yadda za a gane cewa wane yana riƙo da addini, yana ɗabbaƙa shi, yana aikata shi kamar yadda ya kamata, cewa akwai riƙo na ciki, akwai na waje. Wasu mutane suna ƙasa cewa riƙon addini shine abin da ke waje, za a gani mutum ya bar gemu, za a ga mutum ya ɗaga wandonsa, za in mace ce za a ga ta rufe jikin tana sa hijabi, za a gani ana ganin mutum yana kullum ana samun shi a sahun gaba a masallaci, ana samun shi yana riƙo da salloli, baya wasa da sallah. Za ka ganin shi bai giba, bai gulma kenan, bai cin naman mutane.
Bai gulma da cin naman mutane.
Za ka gan shi wajen mu'amala da mutane, a kasuwancin shi, a makarantar shi ɗalibi ne, a majalisin shi, wurin zama na samari.
Dandalinsa.
Za ka samu shi ga rayuwar shi da mu'amalan shi duka yana aiki da addinin musulunci ne. A azumin shi ne, komi yanda Allah subhanahu wa ta'ala ya ce haka yake. Sami'ina wa ata'na kenan, mun ji mun karɓa, ba ƙari ba ragi.
To amma wannan Malam Mukhtar, sau da yawa idan muka ce haka riƙo da addini shine sallah sau biyar, idan saurayi ne Allah ya sa iya kasuwanci, iya da hali ya ba da zakka, baya cin naman mutane da sauransu. To amma wani zubin sau da yawa sai wani ya ce mana al'iman hahuna. Misali in na ga mutum na ce mashi wane ɗazu ba kai sallah azahar ba, sai ce min kai tsaya ka ji al'imanu hahuna, attaqwa hahuna, wato jin tsoron Allah iya cikin zuciya, ba wai iya cikin kaya ba ko gemu ko wannan ba za ka ce.
Ai daman shi ina cikin magana ne ka yanke ni Malam Mu'azzam.
Na'am, na'am.
Cewa na ce wasu suna cewa addinin musulunci su ne wa'annan abubuwan da suke a waje. Alhali ko ba haka ba ne.
Wannan idan muka ce wannan su ne kawai addini, barin gemu da sa hijabi da ɗage wando da wasu abubuwa da sallah da me, wannan mun taƙaice addini kenan. Kuma wannan zai sa kawo Suna cikin riƙo da addini sosai.
Amma dai suna cikin addini dai. Aha.
Amma riƙo na addini na zuciya shine akmal, shine yafi kammaltuwa, shine yafi cika.
Cika.
Idan mutum ya kasance tsoron Allah subhanahu wataala a zuciyar shi ne, zai yana ganin girman Allah subhanahu wataala. Addinin nan yana yin shi ne saboda Allah subhanahu wataala. Zai rinka tambayan kanshi, saboda me nake barin gemuna? Saboda Allah subhanahu wataala ya ce a bari. Saboda me nake kaza? Saboda Allah subhanahu wataala. Saboda me nake kyautata mu'amalata da mutane? Saboda Allah subhanahu wataala ya ce. Amma zaka ga wasu mutane ga gemu suna barin, suna ɗage wandon, suna duk abubuwa irin wanda suke a waje za su nuna mutum yana riƙo da addini, amma a ciki ba haka ba ne. Suna saɓa ma abin da suke faɗi. Za ka samu mutum yana da gemu da komai amma yana cin naman mutane. Wannan kuma bai dace ba. Za ka samu wani yana da wannan abu, za ka samu shi yana sakaci da sallah. Allah subhanahu wataala yana cewa wadharu zahiral ismi wa batina. Idan ku bar abin da yake laifi na bayyane da wanda yake na ɓoye.
Laifi na bayyana da na ɓoye. To.
Ba za ka barin cewa ba za ka zo ka bar laifuka wanda mutane ke gani ba, wanda mutane ba sa gani, sai ka zo kuma kana aikata abu masu kyau dan dai a ce wannan yana riƙo da addini. Wannan ba shine riƙo da addini ba. Idan muka waiwaye, ana cewa waiwaye a adon tafiya ko? Idan muka waiwaya a baya a lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam, ga sahabbai ga yanda suka yi.
Allah sasa.
Idan muka duba bayan sahabbai da suka wuce, tabi'ai da wasu mutane sun zo ana ce musu khawarij. Idan muka duba rayuwarsu, yanda suke tafiyar da rayuwarsu, komi suna yi na addinin musulunci yanda Allah subhanahu wataala ya ce a yi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan ka kalli sallar su za ka rena sallarka, idan ka kalli azumin su za ka rena azuminka. Amma ya ce za su fita daga addini kamar da kibau zai fita daga cikin kwarinsa.
Kifiya da kwarinsa. To.
Kenan za su bar addini musulunci kwata-kwata. Idan suka zo ranar tashin kiyama za su zo tare da musulmi, amma Annabi sallallahu alaihi wasallam zai ga ana dakatar da wasu. Za a ce zai ce saboda me? Ya ce wannan sun canza, sun canza, sun canza a bayanka.
To Malam Kabiru, gaskiya Malam Mukhtar ya ɗauki mu zuwa wurare masu nisa da yawa.
Na'am. Na'am.
Riƙo da addini abu ne da ake buƙata. To amma kun ɗan sanya na ɗan rasa gane ina zan fuskanta. Saboda sai ku ce min akwai abubuwa na ciki sannan kuma da abubuwa na bayyane. Sannan Malam Mukhtar ya ce ba ko da yaushe ba ne zai zama abin da yake waje shine yake ciki. Sannan kuma ya ce min abin da yake cikin zuciya, imanin zuciya ko riƙo da addinin zuciya shine yafi cika fiye da riƙon addini na bayyane. Wani ƙarin bayani za ka yi mana akan haka da ni da masu kallon mu saboda mu fahimci inda aka dosa?
Wallahi dai farko ina so mutane su fahimci cewa kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala ke kallon zuciyar mutum kuma yana kallon wajen shi. Wannan ƙa'ida ne saboda yadda hadisin ya zo kenan. Da haka yana kallon zukatanku kuma wa a'malikum, kuma yana kallon ayyukanku. Don haka aiki shine abin da yake bayyana a fili mutane suna gani. Da haka abin da ya shafi abubuwan da ya shafi zuciya, na farko abu mai muhimmanci shine al-ikhlas.
Wato mutum ya kaɗaita Allah da cikin ayyukansa.
Da haka mutum ya kaɗaita Allah a cikin ayyukansa, baya haɗa shi da komai a cikin ayyukansa. Da haka wannan ɗaya ne daga cikin ginshiƙi yayin da mutum zai ɗauki wata zahira ta addini ya ringa amfani da ita, ko ya bar gemu, ko ya ɗaga wando, ko ya sa hijabi, ko ta sa niƙabi, amma ya kasance mutum yana yin wannan abun ba don Allah ba, kamar ma bai yi ba ne.
Ƙwarai kuwa.
Da haka wannan ba shi da lada. Da haka kada mu manta hadisin, ko da dai a cikin isnadin shi akwai wannan magana cewa mutane guda uku wanda za a wato wacce wuta za ta fara kalaci da su.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Da haka akwai cikinsu akwai malami, akwai cikinsu akwai mai kuɗi, a cikinsu kuma akwai mujahidi wanda aka kashe shi domin yaɗa kalmar Allah subhanahu wa ta'ala. Da haka hadisin da ya zo, Abu Huraira Wanda ya rawaito wannan hadisin, kafin ya faɗi hadisin ga Sayyidina Muawiya sai da ya suma.
Saboda girman hadisin.
Yawwa, ya ƙara tashi kuma zai faɗa yana cewa zan faɗa maka hadisin da na ji shi daga ni sai manzon Allah, babu kowa.
Sallallahu alaihi wasallam.
Manzon Allah kuma ni ya faɗa mu wannan hadisin. Kafin ya faɗa ya ƙara suma, sai da ya kaso uku. Da haka fi nihaya sai ke faɗa ma manzon Allah, kai sai ke wannan faɗa ma Sayyidina Muawiya cewa waɗannan mutanen guda uku su ne wanda wuta za ta fara kalashi su ran tashin kiyama.
Daga ƙarshe.
Da haka lokacin da Muawiya ya ji wannan sai ya fashe da kuka, ya dingi kuka. Kenan duk abin da mutum zai a rayuwar shi, in dai babu ikhlasi, wannan ya kasance kamar ba shi da komai, huhun mahu kenan. Da haka daga cikin kuma abubuwa wanda ibada ne wanda ya shafa zuciya shine akwai tsoron Allah. Ya kasance baka jin tsoron kowa a duniya sai Allah subhanahu wataala. Da haka Allah subhanahu wataala ya ce kai kaza kayi, baka jin tsoron wani sai shi. Da haka kawai shi kake bauta ma. Akwai arraja, ya kasance baka buƙatan wani, kana kwaɗayi, baka kwaɗayin wani abu sai da abu Allah subhanahu wataala.
Kana kwaɗayi daga wajen Allah.
Subhanallah. Allah subhanahu wataala wanda ya halicci mutum, ya sanya mashi wannan duniyan saboda mutum ya ji daɗin rayuwar shi. Allahn da ya baka iskan da kake shaka, da za a yi minti ɗaya baka shaka iskan nan ba zuwa biyu mutum zai iya mutuwa.
Ai minti ɗaya ma iya yawa Alhaji Khalil.
Da haka Allahn da ya raka baka haka yanda mutum yake ganin kanshi da wato jiyoji inda jini yake gudana, da yanda ya fito da mutum da wannan sura mai kyau, ya maka shatara ta arziki. Subhanallah, Allah ya ga dama ya sa mutum ya fito dabba, ya zama rago misali.
Ƙwarai kuwa.
Allah ya sa mutum ya zama akuya da ya ga dama, ko mutum ya zama kaza, ko mutum ya zama ma kyamara ana ɗaukan hoto da shi.
To.
Amma Allah subhanahu wataala saboda ni'imar shi da kuma zaɓen ka da yayi da kuma karrama ɗan adam da ya sai sanyo ka cikin ƴaƴan Adam. Daga cikin ƴaƴan Adam ma kuma ya sanyo ka musulmi. Daga cikin kuma musulmi ya zaɓe ka cikin wanda suke son Allah suke son manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
Allahu akbar. Sannan.
Da haka wa ya kamata ya kasance kana da raja kake kuɗi in ba gurin Allah subhanahu wataala ba. Da haka da kuma da gaskiya akwai at-tawakkul, mutum ya kasance kawai ka dogara ga Allah. Hadisi ya tabbata daga manzo Allah cewa da a ce kuna jin tsoron Allah hakka tawakkulihi, wato matuƙar jin tsoron Allah, da Allah subhanahu wataala ya azurta ku kamar yadda ake azurtar da tsuntsu. Tsuntsu idan ya tashi da safe cikin shi babu komai, amma zai dawo da yamma cikin shi a cike. Da haka wannan da matuƙar muhimmanci mutum ya kasance ya tawakkuli ga Allah. Duka wannan ayyuka ne na cikin zuciya.
Ihsan.
Na'am.
Na'am. Malam Muhammad, an yi bayani mai kyau kan wato ibadu ko kuma ayyukan zuciya. Akwai tambaya da ya kamata mu da ko da shi nake jin ta. In aka zo ana magana kan riƙo da addini, sawa'an na bayyane ne ko kuma na cikin zuciya, muna magana ne kan tsofaffin mutane, manyan mutane, amma mu irin samari da yara sai ga cewa wannan ba namu ba ne. Zan fara da Malam Mukhtar, amma sai mun dawo daga hutu. Masu kallon mu a filin dandalin samari, a dakace mu, muna dawowa yanzu.
أمة الإسلام بشرى، إننا نلمح فجرا في شباب قد أشادوا صحوة للدين كبرى. أمة الإسلام بشرى، إننا نلمح فجرا في شباب قد أشادوا صحوة للدين كبرى.
Masu kallon mu, muna muku lalai maraba a cikin shirinmu na dandalin samari wanda muke tattaunawa kan riƙo da addini. Malam Mukhtar, kafin mu tafi hutu na tambaye ka kan yadda a kodayaushe da aka ce riƙo da addini na bayyane ne ko na ciki, dukkanmu yawanci za ka tarar a gida hankalinmu iya tafiya kan manyan mutane. Akwai ma wuraren da za ka tarar samari ba sa sallah.
Saurayi baya sallah sai ya girma. Akwai mutanen da saurayi baya barin gemu sai ya tsufa tukunna. Idan kana magana kan ko su ikhlasi ko wannan, iya ganin saurayi iya ganin cewa duk wannan ba aikinsa ba ne, wannan aikin mutumin da ya kusa ya tafi lahira ne, amma saurayi wannan ba aikin shi ba ne. To shin wannan abin ya shafi ƙananan yara da samari kuwa, batun riƙo da addini na?
Akwai abin da nake so in yi magana akan shi kafin wannan.
Na'am.
Cewa ya kamata mutane su sani cewa riƙon addinin nan ba wai ya taƙaita akan tsofaffi ne ba, ko akan wanda ya girma, ko akan wanda yake jiran mutuwa, tsofaffi kenan. Addinin nan da ya zo bai ce ba wa'innan lokacin wannan tsofaffi ne, wannan na tsofaffi ne, wannan kuma na samari ne.
Kamar lokacin azumi a gida akwai abin da kace azumin tsofaffi. Muna yara sai a ce wannan azumin tsofaffi ne, su lokacin suke azumin su, watan azumi kuma su ba sa yi.
Kaga wannan Kaga wannan kuskure ne. Sannan kuma akwai abin da ya kamata ya canza wurin fikira na shabab, ya kamata na wani tunani na samari ya kamata ya canza akan kallon su da addini da riƙon musulunci.
Wajen tunani.
Akwai wayanda suna ganin ai wannan ƙauyanci ne ma, a ga mutum yana riƙo da addini, ya riƙe addini sosai.
Da gaske ne, hatta a cikin jami'o'i akwai wanda zaka tarar da shi da wanda ba musulmi ba suna rayuwa. In zai yi sallah sai sun tafi zai iya yin sallah.
Eh, wani
Iya jin kunya ma a gan shi ya tafi masallaci.
abin da ya fi haka ma, akwai wanda idan ya yi guga mai kyau yana ganin ai idan ya yi sallah gugan nan za ta ɗan. Addinin musulunci da ya zo na samari ne da tsofaffi da yara ƙanana, ya zo ya tsara shi ne akan kowa da kowa ga yanda yake ya kamata ba. Amma gaba ɗaya addinin musulunci na manya da yara da ƙanana ne. Ba wai za a bambance a ce wannan na sai na girma, ko sai na yi aure zan sa hijabi, ko sai na samu yara zan fara barin gemu, ko kuma a'a ai kai na ga ɗana ma fara girma ka a ce bar gemu, a ce ɗanka yana da gemu ko ba.
Wato kenan
Za ka ga ana tambayar mutum ma idan wai ya saurayi ne ya bar gemu a ce me wannan? Kai yanzu babanka yana da kai kana da?
Me wannan? A'a.
Kana da gemu babanka yana da, sai a ce wannan rashin kunya ne.
A'a, rashin kunya.
Eh, za a ce mutum wannan rashin kunya ne, na ga wannan sosai. To wannan kuskure ne babba, ya kamata ya canza. Wannan tunanin, wannan kuskure ne babba wanda muke faɗa a kan shi. Ya kamata da samari da tsofaffin mutane su canza wannan fikira nasu. Addini addini ne wanda yake faɗaɗɗe, yana da faɗi. Ya kamata kowa ya shiga a ciki, ya kamata kowa ya yi shi kamar yadda Allah Subhanahu wa ta'ala ya aikata, ya umarce mu, kuma kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo ya bayyana mu a cikin Alƙur'ani, a cikin sunna ta Allah Subhanahu wa ta'ala, sunna Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallam. To ina zuwa Malam Mukhtar, bari kuma zuwa wajen Malam Muhammad. Kenan a maganar Malam Mukhtar kan cewa inda ake buƙatan tsoho wanda muke ganin iya ƙofar wucewa ya riƙo da addini, hakan nan ake buƙatan saurayi ya riƙo da addini. Hatta ina tuna Manzon Sallama da ya faɗi mutane bakwai wanda Allah Subhanahu wa ta'ala zai sanya su ƙarƙashin al'arshinsa, wato inuwa al'arshinsa na ranar babu inuwa sai inuwarsa subhanahu wa ta'ala. An faɗi kan cewa shabun nasha'a fi ibadatillah, saurayi wanda ya rayu a cikin ibadar Allah subhanahu wa ta'ala. Wani ƙarin bayani za ka yi wa mutanenmu na kan cewa addinin nan da saurayi da ƙanƙanin yaro da kowa ana buƙatarsa? Hatta kafin kai magana Malam Kabiru, za ka tarar yaro ɗan shekara 8, 9, 10 a gida, idan aka za a yi sallah asuba ba a tashin shi, sai a ce iya na makaranta ko kuma zai yi bacci. Da wani zubin za ka tarar har yaro ɗan shekara 15 ba a tashin shi, sai ya girma tukunna ya fara tashi da kansa. Da baban shi zai fita masallaci an ce wane ce a iya zai saboda iya da makaranta gobe da safe, ganin baya buƙatar shi ya sallah. Me za ka ce mana kan haka?
Jayyid, game da haka ne, idan muka duba cikin tarihi ko kuma cikin Alƙur'ani mai girma ko kuma tarihi umuman, za mu ga cewa waɗanda suka taimaki addinin Allah daga farko-farko za ga yawancinsu matasa ne.
Da gaske.
Da haka za ka ga da dama su tsofaffi sukan ɗan ja baya wani lokaci. Da haka idan muka duba Ashabul Kahfi, Allah ke cewa innahum fityatun amanu bi rabbihim.
Wato mutanen Kahfi. Wallahi.
Da haka Allah ya kira su matasa.
Matasa.
Da haka idan muka duba kissan Annabi Ibrahim, qalu sami'na fatan yadhkuruhum yuqalu lahu Ibrahim, cewa mun ji wani saurayi yana kiran wa'annan gumakan namu fa yana zagin sa, ana kiran shi Annabi Ibrahim, sunan shi Ibrahim, saurayi ne.
Sai kuwa saurayi muka ji. Wato mun ji wani ya saurayi ne shi ma.
Idan kuma muka duba lokacin zuwan manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama, za mu ga cewa waɗanda suka tsaya suka kara wannan addinin suka yaɗa shi matasa ne.
Allah
Da haka wannan kuskure ne mutane su ɗauka wannan addinin kawai na tsofaffi ne, ba wai addinin wani matasa ba, addinin kowa da kowa ne. Da haka galibi ma ana so ya kasance saurayi rayuwar shi da yake da shi yanzu lokacin da yake da karsashi da kuma wannan kuzari, ya ba da ita gurin yaɗa wannan addinin, ya ba da ita gurin taimaka ma wannan addinin. Da haka babu wani majal da mutum zai kasance cewa lala ya kasance la wallahi wannan addinin su baba ne.
Wata dama.
Muna da wata fikira a da cewa za a ce yanzu kai ta yanzu lokacin ka ne.
Ta wani tunani. Haka ne.
A ce yanzu kai ai lokacin ka ne, ya kamata ka more rayuwanka, daga baya za ka tuba za ka yi abun nan. Wallahi mutum bai san lokacin da mutuwa ainihin za ta riske shi ba. Jariri yakan fito daga cikin cikin mahaifiyarsa sati ɗaya kwana biyu zai iya wucewa lahira.
Bal ma sai ma fito a mace.
Wani kan fito ma wannan a mace. Akwai hadisi ban san ingancin shi ba a sanadin shi da sauransu cewa an taɓa wucewa da wani yaro za a kai shi makabarta ya rasu. Sai aka ga Aisha Ummul Mu'minin tana kuka. Sai aka tambaye ta me yasa kike kuka, yaron da bai taɓa yin wani laifi ba ko wani abu. Sai take cewa wallahi idan aka saka shi cikin kabari sai ya gana shi cikin kabari, kabari sai ya matse shi saboda kabari daban ne. Da haka idan ɗan ƙaramin yaro kenan wanda bai taɓa ba, wasu masu kawo ƙisoshi suka ce ba don komai ba saboda wahalan da mahaifiyar shi ta sha wannan haƙƙin da ke kan shi.
Inna lillahi.
Almuhim in ma kisan hatta inganta ko kuma wannan bata inganta ba, za mu iya ɗaukan ibra a ciki, za mu iya ɗaukan darasi a ciki. Idan cewa ƙaramin yaro Allah subhanahu wata'ala in aka sa shi a cikin kabari zai gane cewa fa lallai nan gurin wani gida ne daban. Ina ga mutumin da ya sha iska.
Ya sha iska ya kwashi wasu abubuwa tare da su da shi.
Yauwa ya sha iska sosai, da haka shekara 15 har ya kai ya balaga ya kasance ba a tada mutum sallar sauransu. Wannan babban tashin hankali ne gaskiya. Babban tashin hankali ne. Da haka matasan mu ya kamata ya kasance hankalin mu ya dawo cikin jikin mu cewa daidai lokacin da mu muke ɓata lokutan mu gurin abin da ba su dace ba. Ƙasashen da suka ci gaba, matasa za ka ga ƙaramin yaro yana ƙirƙiro abubuwa da dama. Maimakon kai ka tafi ka yi amfani da ƙwaƙwalwanka da Allah ya baka gurin ƙirƙire-ƙirƙire abin da wani malamin mu ya kasance kullum yana cewa a sa kadda wato a same ka gurin abubuwa guda biyu, kada a same ka gurin waɗanda wato wasu in dai ba wani abu ba, ko dai kana neman duniyanka ko kana neman lahiranka.
Ƙwarai kuwa.
Amma ba wani bawan katon ɗan kama kai ba kama lahira ba, sannan kai kuma baka kama duniyanka ba, tallanka kan kake baka da ba ma kama nema.
To amma wannan Malam Kabir, ko bari in je wajen Malam Mukhtar. Akwai abin da Malam Kabir ya magana kan cewa an makan ce mutum ya ci duniyarsa lokacin yana yaro. So da yawa misali in ka ɗauki 'yan mata ko maza, za ka tarar mace ba ta son ta fara sa hijabi sai ta yi aure, ko kuma namiji baya son ya riƙo da wasu abubuwan addini sai ya ce maka sai ya yi aure. To ban san me za ka ce akan haka ba.
Kamar yadda malam ya nuna mu da farko cewa wannan kuskure ne babba, saboda kai baka san lokacin da mutuwa za ta zo ma. Yanzu kai za ka yarda ka haɗu da Allah subhanahu wa ta'ala, kai da kanka ka san cewa baka ma Allah komai ba. Idan ka ce ba zan bauta ma Allah subhanahu wa ta'ala ba sai na girma, kana da garantin cewa za ka girma?
Babu.
Baka da garanti. To kuma kai ka yarda ka je ka haɗu da Allah subhanahu wa ta'ala ranar tashin kiyama, a zo a diba fayil ɗinka ba komai ciki,
Allah ka kiyaye.
me zai faru da kai?
Allah ya kiyaye.
Wannan yana nuna cewa kana nuna cewa kamar kai ka ma san gaibi kenan, cewa ni ba zan bauta ma Allah subhanahu wa ta'ala ba sai na girma.
Kana da wato garanti kan cewa za ka kai shekara 40 ko 50, za ka gama cin duniya ta haka, sannan ko ki gama cin duniya.
Za ka kai shekara 40, za ka kai shekara 50, za ka yi aure, za ka ci duniyanka. Kuma meye ma ake nufi da cin duniya ma?
To cin duniya dai kusan ɗan morewa ne dai malam.
To wannan kuskure ne, wannan tunani ne wanda yake mara kyau. Ya kamata Mutum ya canza ya bauta ma Allah subhanahu wata'ala tun yana yaro. Akwai wata maƙal da ke cewa mutum idan zai tuna, idan ya shiga aljanna ya gani cewa ga abun da bai yi ma, abubuwa da yawa da ya kamata ya yi bai yi ba, zai fata zai cewa dama ya yi nadaman cewa wannan lokutan da ya ɓata, da a ce ya tafi haka, da zai tunani cewa ai shi da tun da ya zo duniya cewa sajada ga Allah subhanahu wa ta'ala kawai yake yi, ya mai da rayuwar shi gaba ɗayanta bautan Allah subhanahu wa ta'ala zai sa ba zai ɓata ma kanshi wani lokaci ba ko da saƙon ɗaya akan wani abu wanda ba zai amfane shi a lahiran shi ba.
Wata magana. Da a ce abubuwa na alheri da yanzu darajar shi ta fi haka ɗaukaka. Allah ta'ala yake.
Kamata yayi samari su canza wannan tunanin na cewa sai ka girma ka bauta ma Allah subhanahu wa ta'ala, ko sai na girma zan yi riƙo da addini. Ka koma ka bauta ma Allah subhanahu wa ta'ala tun kana yaronka, saboda ka kai nadama ranar tashin kiyama akan wannan lokacin da ka ɓatar. Kuma idan muka lura, sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam tun suna ƙanana yara uwayen su ke zuwa da su masallaci,
Da gaske ne.
suna zuwa da su sun. Idan muka lura, Ibn Abbas shi ne ake ce ma turjuman al-Qur'an, ya fi kowa sanin tafsirin al-Qur'ani.
Wai. Wato tafsirin Qur'ani. Na'am.
Manyan sahabbai suna zauna tare da shi, idan wani abu ya kakare musu shi ake tambaya ya ba da amsa.
Ƙwarai kuwa.
Akwai lokacin da Umar radiyallahu anhu ya zauna da sahabbai akan ya karanta musu suratul Nasr, iza ja'a nasrullahi wal fath, ya ce kowa ya faɗi ra'ayin shi, kowa ya faɗi ra'ayin shi.
Ja Rasulullah fa.
Umar ya ce kai me zaka ce? Yace ai ni ga abin da nake zan cewa wannan sura tana nuna cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kusa rasuwa. Sai ce ni ma abin da nake gani kenan.
Allahu akbar, alhamd. Wannan Malam Mukhtar ba.
Abin ina so in dan ƙara wani abu kaɗan cewa samari akwai alheri a cikinsu. Samari taƙa ne, suna da suna ƙarfi ne wanda idan aka yi amfani da shi al'umma za ta amfanu da abin da ke cikinsa.
Wato ƙarfi ne.
Idan suka ƙoƙarin nan na sahabbai da ƙarfin nan nasu, idan suka yi amfani da shi za su amfani al'umma, kuma za su gyara duniyarsu, kuma za su gyara lahirarsu idan suka haɗu da Allah subhanahu wa ta'ala.
Kuwa. Yawwa. Wannan a gurguje Malam Mukhtar, lokaci ne yake so ya mana halinsa. Malam Muhammad, ina son ka ba mu misali guda ɗaya ko biyu a cikin da sauri kan cewa me isa samari ba sa son riƙo da addini. Akwai misali da muka kawo kan cewa saboda niganci. Misali za ka ga musamman ka ɗauki misali kamar sallah. Wani iya ganin ya sa kaya mai kyau to kuma ya zo ya shiga masallaci ya tsuguna ɗin nan zai ɗan ɓata ɗan wani abun nan, to ya gwammace in ya je gida sai ya haɗa su lokaci ɗaya a yi su. Wani wasu abubuwan da kake ganin suke sa samari ba sa riƙo da addini?
Wallahi subhanallah, kamar da ainihin ɗan uwa Malam Muktar yake cewa, wani yana gani riƙo da addini kamar ƙauyanci ne.
To ƙauyanci.
Eh, da haka yana gani riƙo da addini kamar ƙauyanci ne. Da haka yana gani a ce shi wani zai ringa takura kanshi, ba zai iya irin wannan abubuwan da mutane suke yi ba. Abu kuma na biyu ne wanda nake gani shi ne ke da muhimmanci. Aka ce idan aka bi ta ɓarawo abu ta mabi sawu. Wato ganin wasu wanda suka yi riƙo da addinin amma ba su fahimci addinin ba.
Wai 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 wai.
Da haka wannan yakan sa haka. Da haka ya kasance ba su da mahanga masu kyau.
Wato ba su da mahanga masu kyau.
Ya kasance mutum ya ga kawai wani yana da riƙo da addini amma bikul saraha shi dai ƙazami ne.
Yanzu zan maka misali da wasu masu riƙo da addini. Ga mutum gan shi mai addini ne amma sai ga a nan ɗinsa ya sa ƙaton asuwaki.
Haka ne.
Ka gani duk nan ɗin shi in ya gama cin asuwaki sai ga akan gemun shi duk ga abubuwan asuwaki yana da wannan.
Kaga wannan babban kuskure ne wanda asalin aswaki mutum yakan samu gefe ne ya tsaya saboda abu ne wanda mutane suke ƙyaman shi, wanke baki da sauransu. Da haka mutum yakan koma gefe ne, asalan ma ba a so ka ringa a cikin mutane. Da haka ka ɗan samu gefe kai abinka sai ka wannan wuce. Na taɓa ji wani malami na Sudan, Malam Abdulhayy Yusuf, yana bayani akan wannan adab da yadda ake yin suwak da sauransu. Sannan kuma nake jin Sheikh Abdul Karim Al-Khudair na cewa asalin suwaki sai kawo wannan magana ke cewa ittifaqi mutane ma an yi ittifaqi cewa as-siwak ana yin shi ne ma da hannun hagu. Har Ibn Taymiyyah yake cewa ni ban san mutumin da ya yi saɓani akan haka ba.
To.
Yauwa, da haka idan har mutum zai shi da hannun hagu saboda ana gani gurin datti ne da sauransu, mutum ya tashi bacci ko ya ci abinci, wannan warin da ke fita daga cikin bakin mutum, ina ga mutum zai tsaya a gaban mutane yana ta ja yana ta da sauransu. Da haka wannan babban kuskure ne.
To kenan.
Idan kuma har wannan muka duba ƙarin abin nan misali, ko da gurin za ka ga wasu matasan masu addini wanda da suke da abin nan, idan ka shiga cikin motar shi misali, za ka sha mamaki, ba za ka yi shaƙan numfashi a cikin motar shi ba saboda baya wankewa. Misali, za ka ga littafi a ƙasan kujera, za ka ga wannan abin ashirta kasa-kasai kenan. Da haka za ka ga takardu da muzakirorin jami'a duka ga su nan a cikin mota.
Handout ɗin jami'a.
Da haka za ka ga har da hulan shi da wasu kayan sawan shi. Za ka ga motan ba za ka iya zama a cikin motan ba.
To wannan bari in je wajen Malam Mukhtar shi ma. Ina son a taƙaice ka bani misali guda biyu haka wanda zai zama na su ne sababi da suke sa samari ba sa riƙo da addini.
Kamar yadda malam ya nuna mu cewa a nan duniya ga abun da mutum yake gani cewa mutane suna ganin ƙauyanci ne mutum ya riƙon addini, cewa wannan abun ai na tsofaffi ne sai na girma. Wannan duk dalilin da zai yake sa mutum yana wannan tunanin cewa mantawa ne da gafala. Gafala take kawo ma mutum wannan abun. Idan mutum ya manta cewa ai shi zai mutu, da mutuwa da gafala ita ke sa mutum ya rinƙa tunanin cewa ai wannan riƙo da addini cewa ai ƙauyanci ne, ko kuma me yasa matasa ba su riƙo da addini.
To ina zuwa wannan Malam Mukhtar.
Ina so ɗan kaɗan cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa akthiru min dhikri hadimin ladhat ko kuma hadimin ladhat a cikin wata riwaya.
To,
Idan mutum ya tuna ku yawaita abubuwan da abin da ke katse jin daɗi ita ce mutuwa.
Ko yawaita ambaton abin da yake katse jin daɗi. Katse.
Idan mutum ya manta cewa ai shi zai mutu, za ga cewa zai manta zai gani meye amfanin ma zai riƙo da addini. Saboda mu mun sa cewa riƙon addini kawai a lahira abubuwa ne na lahira. Kenan idan mutum ya manta cewa abin da ke bayan mutuwa shine zai sa shi ba zai riƙo da addini ba. Sannan akwai kuma manta cewa mutum zai haɗuwa da Allah subhanahu wa ta'ala. Shi ma wannan yana kawo cewa mutum ya sakaci da addinin shi, baya riƙo da addinin shi. Wannan yana cikin dalilan da suke sa mutum ya yi sakaci da addinin shi.
To wannan Malam Kabir, ne mun faɗi abubuwa da yawa da suke sa mutum ya sakaci da addininsa, kuma abubuwa ne da gaskiya za mu ce suna nan, kuma mu samari sau da yawa muna yin su. To yanzu in na tambaye ka a ɗayan ɓangaren, me kake ganin za mu yi domin magance waɗannan abubuwa, don magance batun riƙo da wasu mu sanya samari su fara riƙo da addini? Wasu abubuwa za su taimaka wajen wato haɓaka riƙo da addini a wajen samari.
Wallahi dai na farko idan muka ce za mu yi wannan magana akan samari umuman ko kuma mu ce saurayi shi ɗaya. Na farko dai mutum ya yawaita addu'a. Addu'a tana da matuƙar muhimmanci saboda wa yake shiryarwa har mutum ya samu ya yi riƙo da addini shine Allah Subhanahu wa ta'ala. Da haka kullum mutum yana sallah yana cewa ihdinas siratal mustaqim. Da haka Allah Subhanahu wa ta'ala ya shirya da mutum hanya madaidaiciya. Da haka kuma bancin addu'a shine babu abin da nake gani zai sa mutum ya ƙara riƙo da addini ko kuma ya bi hanyar masu riƙo da addini shine neman ilimin shari'a. Idan muka ce wannan ilimi shine ilimin shari'a. Da haka kitabu was sunna, me Allah ya ce, me manzon Allah Subhanahu wa ta'ala wani ya ce. Da haka abu kuma na gaba shine ya kasance ya shiga cikin mutane masu riƙo da addini.
Masha Allah.
Da haka shigan shi cikin mutane masu riƙo da addini wannan zai taimaka mashi ƙwarai ƙwarai gurin shi ma ya samu ya yi riƙo da addini. Abu na gaba shine ya kasance ya nesa duk gurin da akwai shubuhat. Duk inda za wato duk inda za a sama mashi wata shubuha ya kasance ya nesa wannan abu.
Wato akwai abin da ake tantama a kansu.
Abu na gaba mutum ya yi ƙoƙari ya nesa bid'o'i. Duk wani bid'a, wani sabon abu da aka ƙago cikin addini, kaga kuma mutum ba sai ya san wannan ba face sai ya nemi ilimi.
Ilimi.
Da haka wannan kenan. Da haka abu na ƙarshe mai matuƙar muhimmanci shine mutum ya yaƙi zuciyar shi. Zuciyar mutum amara ce bisu. Da haka tana yi mashi umarni da mummunan abubuwa.
To malam, yaƙe ta da bindigogi ko da wuƙaƙe.
Da haka zai yaƙe ta ne gurin kore mata wannan gurin, wato gurin tsarkake ita ran. Da haka akwai hanya gurin na tsarkake rai.
Aha, tsarkake zuciya.
Da haka tazkiyatun nufus kenan.
Da haka wannan shi zai komar da mu akan wato ainihin maganar da muka yi na ba na cewa ibadu wanda suka shafi zuciya. Da haka wannan shi zai kasance zai samu mutum kaman zai ba shi benzin, wato kaman Abin da kan fetur kuma koko shi ne zai dinga kunna shi gurin cuna shi haka gurin yin bautan Allah subhanahu wa ta'ala da kuma tamassuki.
Zai ba shi wato fetur kenan. Malam Mukhtar, a taƙaice lokaci na so ya mana halinsa. Wace shawara za ka ba wa samari wanda za ta ƙara haɓaka san addini da riƙon addini a wajensu?
Wallahi shawarar da zan ba samari akan abin da zai haɓaka musu riƙon addinin su shine malam ya faɗi abubuwa da yawa daga cikinsu. Amma zan taƙaita saboda lokaci. Kamar yadda na faɗa kenan, mutum ya yawaita tunawa cewa zai fi haɗuwa da Allah subhanahu wa ta'ala ranar tashin kiyama. Sannan kuma mutum ya yawaita cewa ni ma zan mutu. Ya tuna cewa zai mutu ya bar wannan rayuwar duniya, kuma ya tuna cewa za a mai hisabi akan aikan da ya aikata a duniya. In khairan fa khairan, idan ya aiki alheri za a mai hisabin alheri, idan kuma bai yi aiki alheri ba zai haɗa abin da ya aikata. Sannan na uku shine mutum ya rinƙa tambayan kanshi tun farko, saboda me zan riƙo addini, zan yi riƙo da addini, saboda me zan barin duniya na in je in kama addini, saboda Allah ne ya ce, kenan na bi umarnin Allah subhanahu wa ta'ala. Kuma can baya mun san malam ya mun bayani, an yi dogon bayani akan falalar riƙo da addini.
Malam Mukhtar, ina ga a nan zan dakatar da kai saboda ƙarancin lokaci.
Kenan mutum ya waiwaya.
Sai dai ina mai godiya gare ka Malam Mukhtar Abubakar da ba mu lokaci da kai ka zo dandalin samari muka tattauna. Sannan ina mai godiya ta ga Malam Muhammad Kabir daga Kaduna. Allah subhanahu wa ta'ala ya saka muku da alheri ya ƙara haɗa mu a cikin wani dandalin samari. Masu kallon mu, muna ƙara muku godiya a cikin shirinku na dandalin samari wanda muka tattauna akan riƙo da addini. Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu ikon riƙo da addini ya kuma ƙara haɗa mu a cikin wani shiri na dandalin samari za mu tattauna akan wasu batutuwa kuma. Ni na kuma Azam Ibrahim daga African TV nake muku sallama. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
أمة الإسلام بشرى إننا نلمح فجرا في شباب قد أشادوا صحوة للدين كبرى. أمة الإسلام بشرى إننا نلمح فجرا في شباب قد أشادوا صحوة للدين كبرى. أمة الإسلام بشرى إننا نلمح فجرا في شباب قد أشادوا.
Don neman ƙarin bayani sai ku tuntuɓe mu adireshinmu kamar haka.